Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ka tuna yayin da muka ce wa mala'iku ku yi sujada ga Adamu. Fasajadu, sai suka yi sujadar. Wannan fa'un ɗin fa'ut tartib ne ko fa'ut ta'qib, ita ce wadda ana yin umarni ko ana neman abu sai kawai a yi. Usjudu, ku yi sujada, fasajadu, yana gama faɗa kawai sai suka fara sujada, ba tare da tsayawa su tambaya su ce a'a yaya kuma Adamu daga baya sai suka yi, a'a yana faɗa kawai sai suka yi. Illa Iblis, sai Iblis shi bai yi ba. Ƙala, sai ya tsaya yana cewa a asjudu liman khalaqta tina, ni din ne zan yi sujada ga wanda ka halicce shi a matsayin yumbu, wanda ka halicce shi da laka da ƙasa da taɓo, ni din masa sujada. Qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya. Iblis ya ce wa Ubangiji, ka ganka, shine ara'aitaka, ka ganka, hadha alladhi karramta alayya, wannan da ka ɗaukaka sama da ni, wannan da ka bashi daraja sama da ni, la in akhartani ila yawmil qiyama, na rantse da sunanka, na rantse da ɗaukakarka, in dai har za ka jinkirta mun zuwa ranar tashin kiyama, la'ahtanikanna zurriyatahu, ni kuma zan ruguza, zan yi kace-kace da zuriyarsa, illa qalila, sai ɗan kaɗan kawai. Wa idh qulna lil mala'ika, ka tuna lokacin da muka ce, qulna mun sha faɗa, idan Allah ya ce mun ce, don Allah ya nuna isa ne, ba wai ya ce su ba, yana nufi shi ne. Magana ta ƙasaita ta mulki ba a ce ni, sai a ce mu, saboda nuna isa. Mu ɗin ba yana nufi shi da wani ba ne, shi kaɗansa ne, amma sai a bashi pronoun ɗin mu. Ina fata an fahimta. Kamar yadda Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul, mu muka saukar da shi. Shi Allah ne kaɗai ai, amma Allah a gawurtarsa ba sai ce ni na yi ba, sai ce mu muka yi. Wannan uslubi ne na masu mulki. Wa idh qulna, ka tuna kamar yadda muka ce, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce, sannan ka tuna kuma lokacin da mu kuma muka ce wa mala'iku usjudu li Adam, ku faɗi ku yi sujada wa annabi Adam, takriman wa ihtiraman wa tashrifa, sujada ta girmamawa, sujada ta ladabi, sujada kuma ta yin da'a ga umarni na, ba yin da'a ga shi Adamun ba. Fasajadu, yana yin umarni kawai sai suka fada, sai suka yi sujada. Illa Iblis, sai Iblis shi bai yi ba. Wannan Iblisa mansubun ne alal istithna. Illa Iblisa, sai shi Iblis shi ya ƙi ya yi sujada. Kala, sai tsaya ya ƙi sujada yana cewa a asjudu liman khalaqta tina, ni zan yi sujada ga abin da ka halitta a matsayin tabo. Wannan tina, wannan mansubun ne ala naz'il khafid, ay a asjudu liman khalaqta min tin, na yi sujada ga abin da ka halicce shi daga tabo, ni kuma ka halicce ni daga wuta. Wannan Allah yana gaya mana ne irin labarin da dama mun jijji shi a baya. Mun yi bayaninsa a suratul Baqara, mun yi bayaninsa a cikin suratul A'raf. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana ne cewa tun farkon halitta, lokacin da ya fara halittar bil'adama, da ya halicci annabi Adam, sai halicce shi da ƙasa, kuma sai halicce shi da hannunsa ya halicce shi. Bayan ya gama halittarsa da hannayensa biyu, sai tara mala'iku. Allah ya maɗaukakin sarki sai ya ce da su, fa'iza sawaituhu, idan na gama daidaita shi, ya zama irin yadda kuke ganin ɗan adam irin mu ɗin nan, da kawai a dunkule ke a cure, sai Allah ya cura shi, ya sa ido, ya sa kunne, ya sa wa duk irin yadda kake ganin ka kai, haka aka yi annabi Adam. Kuna fahimta? Allah ya ce fa'iza sawaituhu, idan na gama shi, ya nuna kamar yana yi suna gani ne. Wa nafakhtu fihi min ruhi, idan na gama hura masa rai, wanda nawa ne rai din, Ni na halicci rai ɗin kamar yadda shi na halicci gangan jikin, sai na ɗauki ran da na halitta sai na sa masa. Faqa'u lahu sajidin, kuna ganin na gama kawai ku faɗi ku masa sujada. Shikenan sai Allah ya gama, yana gama sai ce da su usjudu li Adam, ku faɗi ku yi sujada wa Adam. Na fata ana fahimta. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Allah sai ya faɗa a wani wurin ya ce dukkansu sai suka faɗa suka yi sujada. Saboda su mala'iku idan Allah ya umarce su ba sa cewa to ai sujada taka ce, to ai mu bayinka ne ba bayinsa ba, su ba sa irin wannan tambayar. Tunda dai Allah ya ce su yi, to su in sun yi ba wa Adamu suka yi ba, sun yi masa ne. Kuna fahimta da kyau? Don haka sai suka ce, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkan sai suka faɗi sai suka yi sujada, kuma dukkansu ko guda ɗaya. Saboda su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum bal ibadun mukramuna la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malu. Yana yin umarni kawai za su yi. Sai suka faɗa sai suka yi sujada. To sai ga Iblis shi nan kafin qala a asjudu liman khalaqta tina, Allah ya gaya mana a cikin suratul Taha cewa shi ya ƙi yayi sujada ne. A kafin nan Allah ya gaya mana a cikin suratul Araf illa iblisa lam yakun minas sajidin, shi bai yi ba. To da Allah ya ga bai yi ba, me yasa bai yi ba? Yana da wani uzuri ne? A'a, Allah ya gaya mana a suratul Taha cewa illa iblisa aba, ya ƙi yayi ne, ba wai saboda ba zai iya ba ko yana da wani uzuri. Kuna fahimta? Me yasa ya ƙi yayi? Sai Allah ya gaya mana a cikin suratul Baqara illa iblisa aba wastakbara. Ya gaya mana kuma a cikin suratu Sad cewa illa iblisa stakbara, girman kai ne yasa ya ƙi yi. To bayan ya ƙi yin kuma kafin a zo nan sai Allah ya tambaye shi, sai ce da shi malaka Allah takuna ma'a sajidin a cikin suratul Hijr, me yasa baka yi ba? Duk da cewa fa ya ce da shi a cikin suratul Sad ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka kai sujada ma abin da ni na halitta da hannuna? Tunda ni na halitta kuma na ce ka yi, ai abin zai koma gare ni ne. A cikin wata sura cewa yayi ma mana aka an tasjuda id amartuk a cikin suratul Araf, me yasa baka yi ba bayan ni na saka? Saboda kar Iblis ya samu uzuri ya ce abun saboda Adamu ne, ai saboda Ubangiji ne. Id amartuka, ai ni na umarce ka. Kun ga Allah ya gama bashi adalcin fair hearing ko? To shine sai ya ce da shi a asjudu liman khalaqta tina. Nan shine asalin amsar da ta hana shi yayi. Ashe girman kai ne dama. Nan ne yake tabbatar da gaske girman kan ne ya hana shi yayi. Shi yasa sai ya ce yanzu kana ji zai yiwu in yi sujada ga abin da ka halitta tabo, abin da ka halitta da ƙasa da laka? Ya ce ai ba zai ba, lam a kulli asjuda li bashar, ba zai taɓa yiwa in yi sujada wa mutum ba, ba wanda ya isa ya sa ni in yi sujada wa mutum. Abin da ya sa ba zan yi masa ba, ba kawai don shi mutum ba, khalaqtahu min salsal min hama'in masnun, ai shi ka halicce shi daga abu ne wulakantacce, daga daskararren ƙasa, curarre, baƙin ƙasa, baƙar ƙasa kenan, min hama masnun. Wannan shine abin da zan yi masa sujada? A dinan taɓon. Ya ce ha, to ba ni na ce maka ba ka yi? Sai ce a ai ana khairun minhu, to ai ni na fi shi. Da me ka fi shi? Ya ce khalaqtani min nar, ni ka halicce ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin. Ai tun daga nan Iblis ya faɗi ai. Gaba ɗaya bai gane calculation ɗin ba. Ha, in dai haka ne ka ce khalaqtu nafsi, na halicci kaina, amma shi ya sa ka kuma kana ce masa ka halicce ni, shi ka halicce shi, ashe komin nasa ne, kuma kana ja da shi yana faɗa kana amsawa. Kai ka san ƙarshen ba zai yi kyau ba ai.
To haƙurin Ubangijinmu ya wuce duk yadda kake tsammani wallahi. Duk wannan jan da ake ana ta wannan muhawarar, mala'ikun suna ji fa. Amma Allah Ubangiji ya bar shi ana ta yi. Sai ya ce da shi, ni ba zan yi ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa, shikenan na tsine maka kuma ka fita. To kafin ya fitan ne, shi kuma saboda ya ji haushi, shi ne faɗi abin da yake ciki ne ce, a ra'aitaka, ka ganka, hadha alladhi karramta alayya, wannan da ka wulaƙanta ni saboda shi, la in akhartani ila yawmil qiyama, na rantse. Wannan rantsewa ma fa da Allah yake fa, don qala fa bi izzatika la ughwiyannahum, shine wannan lamul qasam din, na rantse da girmanka. Ya san duk abin da yake yi ba zai yi yayi shi kaɗai ba, sai Allah ya bashi. Shi yasa ma sai roƙi Allah ya ce, to ya Allah, in dai har ka tsine mun, to ina da magana, ina roƙon wata alfarma. Sai Allah ya sake sauraron sai ce, bai alfarmarka? Sai ce, rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Ya Allah, kar ka kashe ni yanzu, ka bar ni, ina da wani plan ko wani abin da na tuna. Ila yawmi yub'athun, har zuwa ranar tashin kiyama kar ka kashe ni. Sai Allah ce, innaka minal munzirin, na baka wannan ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa wata rana na lokaci sananne. Allah bai ce zai bashi zuwa ranar da za a yi tashin kiyama ba, saboda in aka je ranar tashi, kafin a je ranar tashi kiyama ai kowa zai mutu. To ila yawmil, zuwa wata rana sananniyar ran da kowa zai mutu, kai ma za ka mutu, amma ka je kai ta zama. To shine sai ya gaya wa Allah waɗannan maganganu, sai ce ba damuwa, tun da dai ka ce za ka ban, to na rantse maka ne kuma in ka bar ni sai na batar da su. Ba a kansu ka wulaƙanta ni ba, kuma ka ce har zai yi zuriya, har zai yi wacece, zai yi mutane. To waɗannan zuriyar tasa, la ahtani kanna zurriyatahu, ba zan bar zuriyarsa ba sai na musu kaca-kaca. La ahtani kanna, alhanku, alhanaku shine ka bi abu ɗai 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 sai ka kai ƙarshensa. An gane ko? Malaman larabci suna cewa, ana cewa hanakal jaradu zar'a, fara ta yi kaca-kaca da tsiro, ta yi ta ci sai da ta kai har ƙarshe. To shine ma'anarsa, ina nufi zan ɗaiɗaita shi, zan cinye su, zan gama da su gaba ɗaya. La'astauliyanna alaihim wa la'astasilannahum bil ighwa'i wal idlal, zan fata-fata da su, in ɓata su, in wargaza musu lissafi, saboda in wuta kace zan je sai sun zo mun shiga tare. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, banda bayinka wa ɗan kaɗan, illa qalila, su ne ɗan kaɗan ɗin nan.